Sunana Muhammad Kadada Suleiman, ni ne shugaban matasa na ƙasa na jam'iyyar PDP. To, ita tsari na jam'iyya, kamar yadda Hausawa suka ce, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Jam'iyya tana da structure tun daga national har zuwa mazaɓu, tun daga matakin ƙasa har zuwa mazaɓu. Akwai inda kamar muna da mazaɓu guda 8,800 da wani abu a Najeriya. Muna da ƙananan hukumomi 774 da kuma jihohi. So abin da muke yi, kamar lokacin da ake maganan yin katin zaɓe, mun fita muna wayarwa da mutane kai akan muhimmancin yin katin zaɓe. Kuma alhamdulillahi, matasa sun fito da gaske, sun shiga sun yi katin zaɓe, sun yi rijista. Yanzu kuma mun ɗora da kira a gare su da cewa su fita su anshi katin zaɓensu. To, wannan abin da muke yi, irin abin da muke ci gaba da faɗakarwa ga matasa 'yan uwanmu da amfanin fitowa a kaɗa ƙuri'a da kuma muhimmanci wajen zaɓen shugabanni na gari. Idan aka ce maka jam'iyya, babu wani abu da ya kai jam'iyya tsari, saboda jam'iyya ce take da mukamai a ƙasa, take da mukamai a zone zone, take da mukamai a jihohi, take da mukamai a senatorial district, take da mukamai a local government, take da mukamai a mazaɓu, har sauka har ya kai ga bakin akwatu. To, muna amfani da wannan structure namu wajen faɗakar da jama'a muhimmancin yin zaɓe, musamman matasa. A matsayina na shugaban matasa na jam'iyyar PDP, muna kullum muna kira ga matasa 'yan uwanmu su fito su yi zaɓe, muhimmancin zaɓe da muhimmancin zaɓen shugabanni na gari. Shi shugaba na gari shine alƙibla, shine jagora na dukkan abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Marigayi Dan Masanin Kano yakan ce sallah daga liman take ɓaci. To, shi kuma shugaba shine wannan limamin. To, idan ba a zaɓi shugaba na gari ba, wanda zai rinka sa ido akan al'amuran yau da kullum, wanda zai rinka tsawatarwa a lokacin da aka yi kuskure, wanda zai rinka yabawa a lokacin da aka yi daidai, to abubuwa ba za su tafi yadda ya kamata ba. To, kullum ƙoƙari muke muna kira ga jama'a muhimmancin yin zaɓe, musamman matasan da suka shiga shekara 18, wanda yanzu ne nan za su fara yin zaɓe. Dalili shine, a yau ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Idan muka duba yanayin yadda ƙasar take tafiya, akwai damuwa na maganan tattalin arziki, na maganan harkan ilimi, na maganan tsaro da ya rushe da sauran makamantan haka. To, su kansu matasan sun san cewa rayuwa ta canja, rayuwa ta canja, abubuwa suna wuya. Yanzu mutum kullum matasa fargaba suke yi yau a ce an shiga sabuwar semester, saboda kuɗin registration, abubuwa sun yi tsada, rayuwa ta yi tsada. To, kullum ƙara kira muke ga matasa su fito su yi zaɓe, kuma su zaɓi jajirtattu kamar 'yan takarar da jam'iyyar PDP ta tsayar a wannan zaɓuka da za mu shiga na 2023, tun daga kan Alhaji Atiku Abubakar da 'yan takarar gwamnoninmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu da sauran duka a kujeru na matakai daban-daban.